Mu kira mutanen da suke kusa da mutane kamar limamai da masu ƙungiyoyi maza da mata daga kuma kowane, mu ƙara jawo hankalinsu ta yadda jiharmu da unguwanninmu za su zauna lafiya da juna. Kuma ku 'yan jarida, ku ba da kuma taku gudunmawa yadda za ku wayan ma da al'umma kai, da kuma 'yan social media yadda za su guji baza bayanai wanda suke ba su da tabbaci kuma ba su da tushe. Shine sannan kuma a samu zaman lafiya ga al'ummominmu da kiyayewa daga shaye-shayen miyagun ƙwayoyi wanda su ne ke hassasa abubuwan da ake fama da shi a wannan lokaci.
Wajen taron an ambata wata ƙungiya, za mu so mu ɗan ji ƙarin bayani game da ita.
So wannan ƙungiya ita ce Interfaith Mediation Center, wadda ita tana ƙoƙarin haɗa kan al'ummomi waɗanda suke mabambanta addinai da kuma shiga cikin yadda ake fama da fyaɗe na 'ya'ya mata da mazan ma gaba ɗaya, yadda za ta kawo dabaru da hikimomi yadda za a samu rangwamen waɗannan matsaloli da ke faruwa a cikin al'ummominmu da unguwanninmu.
To ƙungiyar ta zo ne za ta yi haɗin gwiwa da ku?
Eh, ta zo ne tana haɗin gwiwa da jihohi kamar huɗu a Najeriya. Tun ta zo yanzu shekara guda kenan da rabi, shekara 2 ma kenan. Akwai Plateau, akwai Kaduna, akwai Benue, akwai Katsina. Wannan jihohin su ta ɗauka tana kula da su, kuma tana shigowa tana ba da training, wato horarwa ga matasa maza da mata da kuma wato masu ma'abota addinai, sashen Kiristoci da sashen Musulmai na wa'annan jihohin da muke da su.
To wani saƙo gare ki ga al'ummar jihar Katsina da na Najeriya baki ɗaya?
To alhamdulillah, saƙon da gare ni ga al'ummar jihar Katsina da Najeriya, mu zauna lafiya da juna, mu kuma riƙe amanar juna, mu ji tsoron Allah, mu ba 'ya'yanmu tarbiyya, kuma kowa ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi, wanda kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To idan muka yi haka, muka bi koyarwar Manzo sallallahu alaihi wasallama, za mu zauna lafiya a matsayin mu na mu musulmai.
Mu taimaki al'ummar mu daga halin da muke ciki na ɗabi'u marasa kyau, musamman ga matasanmu, domin mu ga za mu yi a shawo kan wannan matsalolin, a magance waɗannan ɓatattun ɗabi'u da halayya da mutanenmu ke ciki. To kaga wannan wani abu ne wanda yake mai kyau, kuma mu ƙoƙari mu ba da goyon baya da haɗin kai kan wannan kiran da suka yi mu. Kuma alhamdulillah sai aka haɗa duka baki ɗaya, duk mabiya ɗin da addinin Musulunci da su mabiya Kiristanci, duk kowa akwai irin gudunmuwar da zai ba da ga mabiyan shi. Wanda alhamdulillahi mutanen da ake tarawa su je su yi ma al'umma jawabi, to mutane ne wanda mabiyansu suke sauraron su, kuma suke bin su, suke girmama su. Wato ko aka ce limamai ko malamai na duka addinin, to za ka ga al'umma suna sauraron su. Don haka muna da gagarumar gudunmuwa da za mu ba da. Hakika al'ummarmu suna sauraron mu. Don haka mu taimaka ma al'ummarmu, mu ceto su daga wannan haɗari da muke ciki. A gaskiya ana cikin matsaloli manya wanda sai dai addu'a. Babban abu shine addu'a. Sannan mu dawo mu ga me za mu iya yi. Matsalolin in aka dinga lissafa su, to nan muna iya kai magariba ba a gama lissafa su ba. Sai dai kawai a faɗi abin da ya sawwaka. Muna son dan Allah ku taimaka. Akwai matsalar wannan shaye-shaye da matasa suke cikinta, wanda A cikin unguwanni za ka ga yadda yara ke shaye-shaye, irin ɗabi'o'in da suke yi cikin unguwanni, kai ka san in ba shaye-shaye bai sa su yi su. Mai hankali bai yin irin wannan. A ce mutum ya zo cikin masallaci ya jera alƙur'anai ɗaya, biyu, uku, ya jera sun yi tudu, ya hau bisa ƙur'anan nan, ya taka, ya kwanto fanka. Kila a coci ma ana iya samun wannan. A masallaci mun samu wanda ya zo ya irin wannan, ya jera ƙur'anai ya taka su, littafin mai tsarki, ya kwanto fanka a matsayin ya saci fanka ya da ita ya saida. Yanzu ka ce man wannan mutum da hankalin shi ya wannan? Wallahi bai yiwa. Me ya haddasa shi? Shaye-shaye. Akwai wani babban malaminmu a nan garin, babban malami ne, har fam sak ya yi. Amuroba suka je gidan shi, suna ta bincike, suna ta bincike. Can sai wani ya ga wata jikin shi, wata briefcase cikin amurobas ɗin, ya sa kafa ya halbe ta, sai ta buɗe. Tana buɗe, ashe littattafan shi ne, littattafai ne ciki na addini, na ƙur'ani da sauran littattafai na musulunci na malamin. Sai kawai littattafan suka wace. Shi ne ce, "Kai, kai, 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 kai malam," ya burma malamin zagi, ya ce, "Kai ka san ƙur'anai ne nan ciki, kasa na halbe su, ka banni na halbe su." Kaga amuro ba ne, amma a lokacin yana da hankali, bai yi shaye-shaye ba, shi so waye sata. Amma da ya ga abin da ya halbo ma kanshi, ƙur'anai ne ciki, tunda ya imani da shi, sai hankalin shi ya dawo, ya ga wannan abin da ya ba daidai ba. Ce tabbatan mana inda yana cikin shaye-shaye zai gane cewa ya yi abin da ba daidai ba. Saboda idan mutum ya shaye-shaye, ba abin da bai iya aikatawa. Saboda ita su abubuwan masu juyo da hankali su ne Ummul aba'isin zunubi. Idan mutum ya juyo da hankalin shi, to babu irin zunubin da ba zai aikatawa ba. Kowane irin laifi ne na iya yin shi. Don haka mu faɗakar da al'ummanmu wannan matsayin shaye-shaye da ake, don mu samu mu ga Allah ya magance mu su. Ta hanyoyi daban-daban ake sa mu don a lalata mu. Yanzu an ƙirƙiro wata giya wadda ranar Hajji Asiya, assistant director da'awa, take bayani, wadda ake cikin sachet yanzu. Cikin sachet take a giya, duka naira 25 take. To idan mutum ya sha ta nan, ta haɗe mu mace, idan mace ta sha wannan, sai namiji 10 ya sadu da ita, bata san ma an sadu da ita ba. Kuma duka naira 25 take. Tana nan ana saida su a makarantu, a shaguna. Ta ce za ta zo da samples ɗin. Amma nan na ce insha Allah za mu shirya sensitization a kan wannan, a faɗakar da malamai, mu gayyato su, mu nuna musu samples ɗin na waɗannan sachet ɗin na wannan giyoyin, don mu samu mu gudu tare mu tsira.
Aikin da'awa aiki ne na ilmantarwa, faɗakarwa, wayar da kai duka. So idan aka haɗa wa'annan ilmomin duka, shine za a ga al'umma tana ci gaba yadda ya kamata. Alhamdulillahi, aikin da'awa ba na masu da'awa ba ne kaɗai, na kowa da kowa ne. Kamar yadda zan ɗora akan abin da malam ya ce, cewa maƙwabci kada ya kalli nashi kaɗai, ya kalli gidan shi kaɗai ko 'ya'yan shi kaɗai. Ya kalli duka 'ya'yan da ke unguwar, ya kalli maƙwabcin shi ma, ya kalli na nesa da shi ma, ba sai na nan kusa-kusa da shi ba. In dai ya ga wani abin da zai gyara, to ya yi ƙoƙari ya gyara. Gyaran nan ko da bakinka, ko da ƙarfinka, ko da aljihunka. Wa'annan abubuwan da inda muna yin su gabaki ɗaya, da kowa ya ɗauka ya kakkaɓe zuciyar shi, ya ɗauka zai yi wannan abun, da wallahi al'umma bata shiga halin da take ciki ba yanzu. Idan muka tuno can baya, ƙila kamar shekara 30, 40 da ta wuce, ba haka muke maƙwabtaka ba. Na ji an ce akwai wata ƙungiya nan, neighborhood ko? Neighborhood, good neighborhood. Good neighborhood shine ainihin abin da yake sa al'umma ta ɗore ta ci gaba. Domin bayan da za a yi ka rayu kai kaɗai. No man can live in isolation. Allah ya halicce mu haka. Ba mutumin da ke iya rayuwa shi kaɗai ya ce ni daga ni sai 'ya'yana kaɗai zan yi rayuwa. Dole kana da buƙatar ɗan uwanka daga waje. Tun daga lokacin da ka haihu ka samu ɗa, ran da ka samu ɗan nan, kana neman taimakon wa zai zo taimaka maka ga ɗan nan. Yayin da ka kai mace haihuwa, Ba ita za ta haifi ɗan ita kaɗai ba, akwai wanda zai yanke cibi, ko ba haka ba ne? To tun daga nan ka san cewa ashe akwai neman taimako tsakaninka da ɗan uwanka. Don haka wurin tarbiyya ma akwai neman taimako kenan. Wannan shine ainihin abin da ya kamata mu dawo mu assasa shi, mu ƙara inganta shi kai, mu inganta shi. Al'umma tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, tsakanin maƙwabci da maƙwabci. Dama ai su ne daga nan al'umma ke farawa. Daga an haifi ɗa sai a ce ga yayan shi, sai a ce ga ƙanin shi, sai a ce ga maƙwabcin shi. To shine ke taruwa ya haɗa al'umma. To daga nan ne ya kamata mu dage mu yi ƙoƙari mu ga mun cusa tarbiyya, mun cusa taimako na son taimaka ma juna. Idan ka ga abu mara kyau, ka ce wannan ba kyau, bari. Yaro tun yana ɗan ƙarami a cusa mishi wannan ya tashi, to shi ke sa sai a tashi da son juna da ƙaunar juna, kuma a hana abin da duk wani zai kawo wata fitina ko wani sharri ko wani bala'i. Kun ga an
Ina da to irin wannan suna nan da yawa, amma duka tankaɗe da raurayar zancen rashin kula da 'ya'yan nan shi ke ƙara sa suna lalacewa. Kamar irin zancen da malam ya na cewa za su kira 'ya'ya a zauna, kamar irin zancen da Hajiya ta yi magana, Hajiya Jamila, cewa ta tallafa ma wani ya kuma zauna lahiya. Wani lokaci ƙungiyar da Our Family Support an taɓa yin wani gagarumin zama, aka kira gang manya-manyan kawai na masu shaye-shaye. Ina jin mutum 20 da wani abu aka kira, amma sun zo mamu sun kai wajen su 50. A multipurpose muka yi zama da su. Aka zauna, aka yi zance, aka yi masu bayani suka yi bayani. Ba zan taɓa manta kalmar da na ji daga 'ya'ya da yawa daga bakinsu ba. Ina magana cewa wasu ke yi, "Allah ya ji kanki baba, in mutum na da uwa da ke uban ma ya mutu in uwar shi kamar kici," da sauran makamantansu. Aka dai zance na fahimta, kowa ya faɗi matsalolin shi. Wani sai ka ji ya ce a yankan farce yake aka sace kaya, wani wane ne yake yan ƙananan sana'o'in da mutum ɗaya kila yana iya maganin waɗannan sana'o'in nasu wajen na mutum 20 ko 30 da sauran makamantansu. To don haka rashin aikin da society ba ta yi ne, su ma dangi ba su yi. Kullum ina faɗi, idan an haife mu mu 20 a gida ɗaya, sai ka tadda mutum biyu ko huɗu ya mutu, amma 'ya'yan waɗannan mutum biyun ko huɗu suna nan suna gantali, ba ruwanmu da su. Mu manta da namu ma za mu ba su a baya, mu koma lahira da sauran makamantansu. To a taƙaice dai wannan abin yana neman aikin gayya ne, dole mu mashi aikin gayya, kowa ya sa hannu. Haka akwai wani lokaci magana sai ta koma kamar akwai tsoro, kana kallon ɓanna kana ganin in ka tanka mata tana iya karewa a kanka. To wajibin mu ne kawai mu dogara ga Allah. A duk lokacin da muka yi ƙoƙari, ko da abin ya zo ya same mu ko abin da ba mu so ya same mu, in dai an rage mugun iri. Kamar misali yan kidnapping ɗin nan ne, kullum ina faɗi in ce shin wai da ba matan mu ke bige ainihin barayi da tabare ba? Shin su mazan ina mazan ƙauye me ya same su suke sai dai a ce ku zo a tafi kawai su kama hanya su ce sai ka ce wasu beraye? Ina fata an gane. Ai dole a buga, ko mutum ɗaya aka rage cikin su, su suka kashe 20, mun dai rage mugun iri. To ire-iren wannan dole ne mu motsa, mu san cewa mu mutane ne.
Na yi bayani ɗazu akan magana abin da ya shafi tarbiyya. Yana so in sanar da al'umma cewa tarbiyya fa ta kasu kashi uku a ƙa'ida ta addinin Musulunci. Idan mutum ya haifi ɗa, akwai shekara 7 ta farko, to ya riƙa kula da ɗan shi ta fuska yadda ka san ƙwai, kamar ƙwai kada ya fashe. Mutum ya bi sannu sosai akan yadda zai kula da ƙwai idan ana tsoron kai ya fashe. Wannan a cikin shekara 7. A lokacin da yaro ya shekara 7, daga nan har shekara 14, to mutum ya canza takon wannan tarbiyyar tashi, ya riƙa hukunta ɗan shi kamar baya ƙaunar shi, ya bige shi idan ya yi rashin ji, ya kira shi ya mishi nasiha har tsawon shekara ya kai har shekara 14. Kaga an samu bakwai ta biyu kenan. To daga shekara 14 har zuwa shekara 21, kaga bakwai ta uku kenan. To wani shekara ta 21 ya riƙa ba shi shawara daga shekara 14 har shekara 21. To tsakanin shi da shi shawara ne, saboda galibi shekara 15 mutum ya balaga. Ya riƙa kiran shi yana kwatanta mishi rayuwa, yanzu ya ɗauke soyayya, ya ɗauke bugu, yanzu abin da zai ba shi kawai shine shawarwari, shawarwari akan rayuwar shi ta gaba. To daga shekara 21, to daga nan abin da ke tsakanin shi da wannan ɗa kawai shine idan yaro ya zo ya nemi shawara, ya ba shi shawara. In ya ga ya kauce ma wani abu, ya kirawo shi ya kwatanta mishi, ba shawara. To in Allah ya so ya yarda, in dai mutum ya bi wannan tsarin, to zai ga irin yadda 'ya'yan shi za su zama ambasadoji na gari, kuma za su zama mutane na ƙwarai.
Za su wakilci bayan shi idan bai nan, kamar yana nan ne. To irin wannan, kamar yadda na yi bayani, a shekara 10, 21, matakan tarbiyya guda uku ne. Kamar yadda na yi bayani, ɗaya ka kula da shi kamar kwai kada ya fashe, soyayya da ƙauna kana jawo shi a jiki, ya riga ya san wannan. Amma daga shekara 7 zuwa shekara 14 ka riƙa hukunta shi, ka hidda wannan soyayya, ka mai ladabi sosai, ka hukunta shi. Idan ya kai shekara 21, to daga nan shawara ce tsakaninka da shi wannan ɗa. To wannan abin da yawa a cikin al'umma shi muka rasa, shi muka rasa, shi sa 'ya'yanmu muka miƙe da soyayya a kansu har tsawon shekara, ga yaro ya kai shekara 20, 20 da wani abu, amma mahaifin shi bai san abin da ma yayi ba daidai ba. To wannan shine abin da nake so in ƙara faɗakar da mutane akan cewa a kula da waɗannan shekaru, kamar yadda musulunci ya kasa tarbiyya kashi uku. To a ɗauki wannan, in aka gwada, insha Allahu mutum ya bi addini, ya bi kuma abin da sawu na mutanen ƙwarai na baya suka yi. Kuma wannan shine shiriya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala samu dace.